An buɗe bodar da take tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Benin yanzu yanzu. Lallai babu shakka wannan abin farin ciki ne, haka zalika abin murna ne ga 'yan ƙasar Nijar ɗin, duba da irin yanayin yadda aka shiga halin ƙaƙai a dangane da ƙasar Nijar ɗin da kuma ita kanta ƙasar ta Benin. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika an buɗe bodan da take tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar a daidai wannan lokaci, ta yanayin yadda abin yakan kama, inda ita kanta ƙasar Nijar ɗin ta nemi buƙatar wajen ganin cewa a je a shawo kan ƙasar Benin akan a amince domin a ci gaba da mu'amala haɗe da hada-hada tsakanin ƙasashen guda biyu. Hakika kamar yadda masu iya magana suke cewa, kuma Allah ya riga ya faɗa a cikin Ƙur'ani cewa komai dai tsanani dama akwai wani lokacin da yake da sauƙi. Babu wata wahala da take ɗorewa, haka zalika babu wani daɗi da yake ɗorewa sai da nufin Ubangiji. A daidai wannan lokaci dai Allah ya nufa ƙasar Nijar ta fita daga halin ƙaƙai da take ciki ɓangaren gabar da take tsakaninta da ƙasar Benin ɗin, wanda a yanzu haka suka shawo kan irin gabar da take a tsakanin nasu ba tare da wani ɓata lokaci ba ko wani zurfafa bincike a dangane da abubuwan da ya kamata a dace a yi kafin a samu a dace a zawo a zauna ɗaya. Lalle yanzu haka sun zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda al'amarin ya yi matuƙar daɗaɗa mutanen ƙasar Nijar ɗin, duba da yanayin yanda ita ma ƙasar Nijar ɗin dama ta riga ta damu akan cewa a dawo a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗayan, wanda ita ma kuma dama ƙasar ta Benin ta riga ta damu akan cewa a dawo a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sai a yanzu haka ita kanta ƙasar Nijar ɗin ta ware jami'ai na musamman domin zuwa ƙasar ta Benin a shawo kan shugaban ƙasan, kuma cikin ikon Allah da yardarsa har ya yarda har an riga da an buɗe boda. Za mu iya cewa dukkaninsu suna yi don talakawa ne ba don raɗin kansu ba, don da dan raɗin kansu ne wata mai bi su iya ci gaba da gabarsu a tsakaninsu, amma a yanzu haka sun yi ne domin talakawan ƙasashensu, domin su amfana da arzikin da yake cikin ƙasashen. To masu mu ne da kullum dai wannan kenan, ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.